Wanda ya shugabanci a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuma ya kasa taɓuka komi, kuma irin mukamman da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba 'yan arewa, sannan yanzu a ce wai su za su dawo su ceci 'yan arewa, ta ƙaƙa? Saboda haka duk mai hankali bai gamsuwa da wannan maganganun nasu. Jam'iyyar APC in Allah so za ta yi nasara, da rahama Allah za ta yi nasara, kuma in Allah so za ta ci zaɓe, kuma ba tare da wahala ba insha Allah. Wannan maja maja da kaka kallo, majan banza ta, ba ta kai ko ina a Najeriya insha Allah.
Amma me ba ka ƙwarin gwiwa furta waɗannan kalamai cewa APC za ta lashe zaɓe?
Abin da ya bani ƙarfin gwiwa, har yau in ka duba su waɗanda ka son su yi adawat, talaka bai gamsu da su ba. So arewacin Najeriya a fahimta ta ba su ma shirya siyasa ba, kuma ba su shirya yin adawa ba. Bisa wannan nake so in kira ga maluma addini na kowane ɓangare su yi ƙoƙari su gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ba wai kiraye-kiraye ta waya da masallatai ba, su yi gaba da gaba da shi. Su zauna su koka abin da ba su gamsu ba, kuma su nemi abin da suka so. Saboda in banda arewacin Najeriya babu inda aka siyasa babu manufa. A abin tausayi, arewacin Najeriya malamai sun yi ƙoƙari lokacin da Goodluck da shugaban ƙasa. An yi addu'o'i Allah an shi mulki ga Goodluck yabba ainihin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi rawar gani, ya yi abin da ya kamata, kusan mukamai kashi 70 cikin 100 'yan arewa yabba. Amma su waɗanda an ka ba mukaman kuma kusan kashi 90 cikin 100 ba su unhwana arewa komi ba, ba su taimaki arewa ba, ba su ƙulla komi ba. Kuma yau suna ka son su haɗa kai wai su yaƙi gwamnatin APC. Ka samu dama shekara 8, baka ƙulla komi ba. Yau Allah ya kawo wata gwamnati, ka ce tunda ba a yi da kai za ka zo kai faɗa da ita, kana iya kashe ta. Na yi tunanin shugabannin arewa masu albarka su duba su wa daidai su yaƙi wata gwamnati, amma ba waɗannan da sun kai hulɗa da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, saboda su al'umma ba su gamsu da su ba. A tarihin Najeriya an kauce suka cire su Sardauna, Ahmadu Bello, Allah ya gafarta musu, talaka babu inda ya dogara da tunani in Allah so zai samu sauƙi irin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi iya nashi, saboda 'yan arewanmu da aka ba shugabanci ba al'umma a gabansu ba, ba arewa a gabansu ba, ko su tsaye da ƙafa a samu koda cikin kamfunan da suka roshe a Kano a maishe su, ko waɗanda suka roshe a Gusau a maishe su, ko irin waɗanda suka roshe a Kwantagora a maida wasu daga ciki, ko da ba a samu duka ba. Shekara 8 na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, 'yan arewan da ya ba mulki, ya ba mukammai manya masu girma masu daraja, babu abin da sun ka yi ma al'umma arewa mafi yawansu. Ba ni iya game al'umma in ce duka, amma 90% na waɗanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba dama ba su taimaki arewa da kowane irin ci gaba ba. Asali ma hanya wadda za ta tashi ta shiga Maiduguri ta da Kano da sauransu daga Abuja, ita kanta kasa gama ta an kai saboda ba a taimaki shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. To waɗannan mutanen yau a ce su za su haɗa kai su ceci talaka, to ta ƙaƙa talaka zai gamsu da su? Saboda haka ina kira ga shugabanninmu, malumman addini, uwayenmu, kakanninmu da 'yan uwanmu da abokanmu, su haɗa kai su zauna da shugaban ƙasa kan matsalolin arewa da matsalolin addinin musulunci. Malumma sun yi ƙoƙari, sun yi abin da ya kamata su yi lokacin tallan Muslim Muslim, kuma har kullum shi musulmi ba ambata addini ne har sau biyu ya ce bai ciki. Muna roƙon Allah ya saka musu da alheri, amma su dawo babin shawara da tunkara gaba da gaba da shugaban ƙasa, su fahimce shi ya fahimce su. Abinda ba su gamsu ba su faɗa mishi, abinda suka so su faɗa mishi. Ina ganin zai yi sauƙi ga arewa, saboda wannan arewar da muka wa kuka.
'Yan arewa talakawa ba su ga taimakon da waɗanda sun kai mulki lokacin Buhari sun kai musu ba. To ko an dawo yanzu ana faɗa da gwamnati, har yau wannan wahala kan talaka za ta ƙare. Saboda ina roƙon uwayenmu, malumma masu albarka, su yi ƙoƙari su gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, su faɗi damuwarsu. Kaga haɗuwa da shi su faɗi damuwarsu kamar sun taimaki al'umma ne, saboda su wakilan al'umma ne. Kuma in za su yi tahiya, su haɗa kansu dukkanin ƙungiyoyin musulmi ƙarƙashin Jama'atun Nasrul Islam, su tahi su zauna su faɗa mai koken arewa da buƙatun arewa da damuwar arewa da damuwar addinin musulunci. Ina ganin wannan shine mafita kuma shine hanyar da ta dace, saboda akwai abubuwa da yawa wasu bai yiwa a yi magana su ga midiya, amma dai masu hankali sun san ya kamata a yi haka insha Allah. Wannan shawara ce.
Amma Alhaji Umaru na Mashaya Digi, waɗancan 'yan siyasa da kake magana cewa sun yi zamani da ainihin marigayi Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa, kuma yanzu sun zo sun yi gangan ko suna so su tinkari ko kuma su tinkari wannan gwamnati ta APC ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu a 2027. Kai ka gamsu da yadda ake tafi da wannan gwamnatin, haka ke so ka kalubalance su don suna so su tinkare ta a 2027?
Ban gamsu da abin da sun kai ba, shi yasa nika gani ai ta gwamnati ba wata gwamnati a yau wadda zaka ce ka gamsu da ita 100% idan dai zaka yi adala. To saboda haka kaga ni in ce na gamsu da gwamnati 100% ban yi ma kaina adalci ba. Amma akwai abubuwan da gwamnati ta yi masu dama waɗanda suka dace, kuma akwai waɗanda ba su dace ba. Shine sunna ta magana. Saboda ka ban cewa na gamsu 100% don ina ɗan jam'iyya. Amma dai abin da ban gamsu ba, wanda aka ba dama ya gaza, shi dawo ya ce kuma yau shi na wai zai cece ka. Da akwai waɗanda yanzu aka ce su 'yan takara, 'yan arewa na sake dangana su biya, amma 'yan arewa talakawa an samu su shakku saboda shekara 8 na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ya yi abin da ya kamata, amma su waɗanda ya dasa ba su yi abin da ya kamata mafi yawansu. Ba a tsaro ba a samu sauƙi ba, talauci ba a samu sauƙi ba, kamfunan mu da suka ruguje a arewa an san wanda aka yi suka ruguje, mun samu dama an dasa mutanenmu ko babu abin da sun ka unhwana cikin wannan domin dawowa da martaba arewa da martaba kamfunan mu da mutanenmu da al'ummanmu. To yanzu a ce suna wai za ce za su sake ceton mutane lokacin da mulki ya kuce ga hannunsu. To ni wannan shi nika ganin bai kamata mutane su yi tunanin suna iya cetonsu ba. Duk wanda ya shugabanci a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuma ya kasa taɓuka komi, kuma irin mukamman da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba 'yan arewa, sannan yanzu a ce wai su za su dawo su ceci 'yan arewa ta ƙaƙa? Saboda haka duk mai hankali bai gamsuwa da wannan maganganun nasu. Inda ma da gaske suka yi, da akwai waɗanda in an ka hissuwo su waɗanda ba cikin wannan jama'a ba, kila talaka na iya gamsuwa ya sake ba da wuya shi gwada. Amma dai halin da ake ciki yanzu ba su addaidai su ceci arewa ba, domin sun yi mun gani, sun mun ga ɓannunnukan da sun kai.
Amma baka ganin shi ɗan adam ko da yaushe sauyawa yake yi, watakila yanzu sun sauya suna ganin cewa ga hanyoyin da ya kamata a ce an zo da gyara?
Eh, sun sauya saboda yanzu mulki bai hannuwansu, shine sauyawarsu kawai. Amma duk mutumin da aka ba dama shekara 8 ya kasa yin abin da al'umma ta za su umfana da shi, yanzu kuma ya ce don mulki bai hannu ne yanzu haɗa kai zai yi, yanzu ya kason al'umma ne, har ana kiran al'umma a ce wai a ceci arewa. Arewa Allah zai cece ta, Najeriya Allah zai cece ta. Kuma mu muna da madogara mai girma a wurin Allah, Allah zai cece mu, Allah na son mu, muna son Allah, kuma in Allah ya so Allah zai taimaki gaskiya ta kowane ɓangare.
Yanzu misali a 2027 ɗin nan da ke tafe, wani jan hankali za ka yi ga mabiya addinin Kirista da kuma musulman Najeriya dangane da irin shugabannin da ya kamata a ce sun zaɓa?
To, shi dai zaɓe Allah ka ba da mulki inda ya so sanda ya so. To, mabiya addinin Kirista su kamar yanzu kwanan nan na ga wani fasto yana ƙoƙarin haddasa hitina tsakanin gwamnoninmu da gwamnatin jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda yake cewa wai akwai gwamnonin APC guda 8 za su ba Tinubu wahala.
To wannan fasto abin da ya faɗi bai da ma tasiri, bai da ma'ana. In gaskiya ta ya faɗi, ya kamata to ya faɗi jihohin. Saboda in ya faɗi jihohin, waɗannan jihohin sai a tunkare su ma su faɗi dalilansu da aka sa ran su ba Bola Ahmed Tinubu wahala ga 2027. Saboda ruwa ba su tsami banza. Amma wani fasto ya hito ya yi muna bayanin gaibu. Kaga ya dasa wani ciyo cikin jam'iyyar APC domin ya hana wasu mutane zama lahiya da gwamnatin APC. Saboda haka ban mu gamsu ba da maganganun wannan fasto da kuma duk wani fasto da zai taso ya yi suka ga wasu gwamnonin jam'iyyar APC. Sannan irin waɗannan ina kira fa, ba shi yiwuwa a ce duk lokacin da abu ya taso fastoci suna iya maganganunsu da sun ga dama, amma mu musulmi mu yi shiru. Saboda haka malummanmu, ku koma, ku cire son rai, ku cire rikitan da a tsakaninku. Duka ana ganin ku tare wurin ceton al'umma, to ku haɗa kai ku tai tare wurin ceton al'umma, kuma wurin tahiye-tahiyenku ku yi koyi da Malik bin Anas. Ku yi koyi da shi. Kuna ganin abubuwa da yawa cikin muƙaddama, saboda haka ya kamata ku yi koyi da shi. Malami fa malami ne, uba ne, kaka ne, wa ne, kuma ƙane, kuma masoyi. Saboda haka ku dage ku taimaki al'ummarku da hujjojin da Allah ya baku, da ni'imomin da Allah ya baku. Ko Allah ya baka ilimi a ƙasarku, a gidanku, a garinku, a jiharku, wannan ba ƙaramin ni'ima ta Allah ya maka ba. Kuma sai Allah da rahama ta yabe ka ce innama yakhsha Allahu min ibadihi ulama. Kaga wannan Allah shi ya ka da kai ne, ya kamata a ce ka gane babba kake.
Honorable na Mashaya, abinda zai ɗaure ma wasu daga cikin masu bibiyan mu kai shine wasu na da ra'ayin cewa bai kamata malaman addini suna shiga harkokin shari'a, harkokin siyasa ba. Kai kuma idan na fahimce ka, kamar kana so ka ce ya kamata malaman su tsunduma harkokin siyasa, ko dai me kake nufi?
Ai wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta malamai ce. Saboda haka kaga idan malamai bai kamata su yi siyasa ba, to su suka yi ta da yarda Allah. Kuma ba ni nisa su ba, su sun ka san dalilan da yasa suka shiga suka yi wannan siyasar. To an kafa gwamnati, kuma wasu daga cikin su na ganin ana wata rawar da bata yi musu daɗi ba. Saboda ka zuwa su tunkari shugaban ƙasa, wane wannan ya saba abubuwan da mun kai da kai, ko kuma ga shawarwari muna buƙatar kaza, muna son kaza, muna son a dakatar da kaza. Saboda ka gwamnati ce ta malamai, malamai sun ka kafa ta, kuma suka goyi bayan cewa a yi Muslim Muslim. Saboda kaga ba ni nisa su siyasa ba, ba ni nace su yi siyasa ba, nan shawara nake badawa. Matsayinsu na mutanen da sun ka kafa gwamnati, to kada su bari gwamnatin nan ta ƙare ba da su ba. Yadda sun ka tsaye da kafa an ka kafa ta, duk abin da bai musu daɗi ba, ko bai wa al'umman musulmi daɗi ba, ko bai wa talakan arewa daɗi ba, hakken suna su zo su yi gaba da gaba da shugaban ƙasa, su yi magana, su lura sai ga abin da ake. Saboda idan ba su zuwa, akwai abubuwan da shi bai ma sani ba, amma zuwan suna haskaka mai ya gane inda wani abu yake. Saboda shugabanci ba sauƙi ba ne. Ko ina kake shugaba, idan har ba a tsaye da ƙafa ana zuwa ana tunkarar ka ba, to in ba a hattara ba kana iya samun kurarrai, kuma kurarren baka ma san da su ba. Wannan shine dalili na cewa su zo su tsaye da ƙafa, gwamnati su da sun ka kafa su tsaye da ƙafa, kada ta roshe da su, kada ta roshe wurin surutun da ba shi daidai ba. Su yi ƙoƙari wannan gwamnatin su lura sheta inda take daidai su yi godiya, inda take da kure, tunda ba wata gwamnati da ba a iya kama ta da kure, ba wata gwamnati da zaka ce kwata-kwata ba ta da amfani, kwata-kwata a bai yiwa. To saboda haka kaga sai su lura sai ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata, kuma ga ci gaban da suka so, ga ci gaban da suka so.
Yanzu misali, menene kake ganin a hasashenka, menene kake ganin makomar jam'iyyar APC a zaɓen 2027?
Alhamdulillah, jam'iyyar APC in Allah so za ta yi nasara. Da rahama Allah za ta yi nasara. Kuma in Allah so za ta ci zaɓe, kuma ba tare da wahala ba insha Allah. Saboda ita siyasa Duk lokacin da wani ka ganin ba a yi mai daidai ba, wani an kawa daidai. Duk lokacin da wani ka ganin ba a yi mai daidai ba, wani an kawa daidai. Kuma kaga mu in ka duba da yawan manyan mu na arewa da an ka ba shugabanci lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, akwai abubuwa da yawa da sun ka bar mu baya, wanda har yanzu kuma ba ƙaruwa muka yi akan waɗannan abubuwan ba. To saboda haka kaga har yanzu akwai wannan damuwar. Amma Allah so jam'iyyar APC za ta yi nasara, wannan maja maja da kaka kallo majan banza ta ba ta kai ko ina a Najeriya insha Allah.
Amma me ba ka ƙwarin gwiwa furta waɗannan kalamai cewa APC za ta lashe zaɓe?
Abin da ya bani ƙarfin gwiwa, har yau in ka duba su waɗanda ka son su yi adawat, talaka bai gamsu da su ba. Har yanzu talaka bai gamsu da su ba. To talaka bai gamsu da mai adawa ba. To faɗa mi yadda aka hibi shi. Duk ɗumi na aka yi. Surutu na aka yi, amma mu da muke cikin lalura mu mun santa kuma mun santa. Ni yanzu a siyasa na shekara 35 zuwa da shidda ina siyasa. Saboda kaga bai yiwu a ce wai don wani Allah ya bashi minista ko ya bashi gwamna ko ya bashi kwamishina ko wani abu a ce shikenan ni ban iya gane siyasa. A'a, wannan kujerun da ya samu da damar da ya samu wannan duk oho. Amma dai alhamdulillahi dama ta Allah ce, mun yadda ya ba wasu dama, mu ma ya ba mu irin tamu, kuma mun gode ma Allah. Amma ina baka tabbaci yadda wasu ka zaton jam'iyyar APC za ta wahala, za ta yi kaza, za ta yi kaza, in Allah ya so jam'iyyar APC za ta ci zaɓe kuma cikin sauƙi. Saboda ka 'yan arewa, tunda har yanzu mun kasa gane kanmu, gara mu shiga a dama da mu, kada mu yadda a yi ba da mu ba.
Honorable na Mashaya Digi, kana waɗannan maganganu ne game da gwamnatin APC ta Bola Ahmed Tinubu a Najeriya a daidai lokacin da shugaban Amurka yake ganin cewa kamar ma Najeriya ta gaza wajen samar da tsaro, har yake neman ya fara kawo agaji ko ma ya fara kawo agaji kamar yadda ya ce na kai hare-hare a waɗansu sassa, musamman jihar Sokoto da jihar Kwara. Ya abin yake ne?
So alhamdulillah, ni akwai abubuwan da bani dariya da tausayi. Yadda Donald Trump aka ce mai shugaban ƙasar Amerika ka barazana ga 'yan arewa ko 'yan musulmin arewa ko musulmin Najeriya. Har wasu na damuwa da shi kuma suna jin tsoro. Wanda yake duk abin da yake ƙarya yake, Allah san ƙarya yake, bai isa ba kuma bai iyawa. Mu musulmai mun san cewa ire-iren su Donald Trump za su yi abin da suka yi. Qur'ani ya faɗa mu da za su yi, amma za su yi mina na a matsala. Sai ce innama zalikum shaytanu yuhawwifu awliya. Sai ce wala takhafuhum wa khafu li in kuntum mu'minin. Kaga saboda haka mutum a zuciya ce wai Donald Trump ya ce wata ƙasa ya ɗauke shugaban ƙasa, kai hattara kashi maka kaza kaza kaza, ƙarya, bai iya komi. Kuma mu musulmi ba mu tsoron Donald Trump.
DW Hausa, Hausa, Hausa.